Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika gaggauta buɗe baki yana cikin abubuwa da ake so. Abin da ake nufi da gaggauta buɗe baki shine cewa duk lokacin da mutum ya ji an yi kiran sallah, ko ya duba a jikin kalanda cewa lokacin da ake magariba ya yi, ko kuma ya duba ya ga cewa rana ta faɗi, to abin da ake so da shi shine cewa ya ci wani abu wanda zai zama ya karya masa azumi, ko ya sha ruwa, ko ya sha abarba, ko kuma ya sha wani lemo, ko ya ci wani abu mai zaƙi ko mai daɗi, ko wani abu da ransa kai, ko da chocolate in ya ga cewa ita yake sha'awa. Dabino yana da mahimmanci a yi buɗe baki da shi saboda akwai sukari a cikinsa. Lokacin da kake azumi sukarinka ya yi ƙas, to in kai buɗe baki da dabino to kamar ka ƙara wa sukarinka ƙarfi ne ya ɗauko. Amma ba ce aka ce dole sai ka yi buɗe baki da dabino ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu daga dabino sai ruwa, babu ayaba, babu abarba, babu gwanda, babu chocolate, babu wani abu mai daɗi da za ka ci a lokacin sai inabi sai dabino. Inabi kuma ba kowane mutum ne yake da ikon zai same shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mutane wannan addini ne ta hanya mai sauƙin da kowane irin mutum zai iya aikata shi. Ba yana tsara shi ba ne yadda zai zama na cewar sai wane da wane ne zai yi. Inabi ko zabibi akwai shi a zamaninsa, amma wa yake da iko da zai same shi koyaushe? Amma dabino kowa zai iya samu da ruwa. Da haka ba a ce ga dole sai da abin da zai buɗe baki ba. Ka dai tabbatar ka yi buɗe baki lokaci na yi ka yi, shi ya fi lada, shi ya fi girma a wurin Allah. Allah ya gafarta mana, Allah ya mana rahama, Allah ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.